Barka da zuwa, idan wannan ne zuwanka na farko ka danna mana subscribe. Adamu yana tsaye, ita kuma ta zo ta durƙusa a gabansa. Ta sa hannu ta ja zip ɗin wandonsa ta fito da burarsa daga cikin wando. Sannan ta fara tsotson buran nasa, shi kuma ya harɗa hannayensa a ƙirji. Tsotson burarsa kawai take yi, tana ta tsotson burarsa, tana ta tsotson burarsa, can daɗi fa ya fara shigarsa. Bai san lokacin da ya fara ajiyar zuciya ba, saboda matuƙar ƙwarewarta a wurin shan bura. Kamo ta yayi ya tashe ta tsaye, yayin da buran nasa take reto kuma take a miƙe. Yana tada ita tsaye ya ja mata zip ɗin riganta, ya sauke kafaɗa hannun riganta wurin kafaɗanta. Nononta suka bayyana ko rigar nono babu. Shi ma ya fara sumbatar tun daga bakinta yake saɗan bakinta yana wasa da harshensa cikin bakinta. Ya zo yana sumbata har ya kawo daidai wuyanta ya sumbaci wuyanta da kyau. Yayin da ita kuma ta wani ɓangare ta ƙara ta turo mai ƙirji saboda yadda ta ji ƙwarewarsa ya fara tsotson nononta yana murza mata su. Tsotson nononta yake yana murza mata su. Ita kuma can ta miƙa hannunta tana shafar sandan buran nasa sai shafarta take yi. Ya ci gaba da mulmula mata nonuwanta yana matsa mata su ya juya ta yayin da ɗuwawunta ya dawo saitin buransa. Ya ci gaba da shafa nonuwanta ita kuma tana goga masa ɗuwawu a wurin buran nasa da take waje dama. Can da kansa ya zame mata siket ɗin nata, ɗuwaiwukanta suka ƙara bayyana ga su maka-maka ga su da taushi, sun sha mai mai ƙamshi. Ita ma a lokacin ko wando ba ta sa ba, ya ga ɗuwaiwukan nan yayin da burarsa ta ratsa a tsakiyar ɗuwawun duka guda biyu. Ta manna masa su, burar ta ƙara miƙewa shi kuma ya ƙara matsa mata nono ya murza mata kan nonon. Yana murza mata kan nonon ta yi wani ƙara. Ai ba shiri kuwa ita ma ta juyo ta fara kokawa wurin cire masa botin ɗin rigansa. Ta cire botin ɗin rigan, ya cire rigan ya jefar, ta kwance masa bel, aka cire wandon. Suka koma daga shi sai ita zigidar a cikin ofis ɗin. Nan kuwa ta gwale masa durinta, ta yi masa goho, tana jira ya soka mata bura. Yana zuwa kawai sai ya kama buran nasa ya fara goga mata. Yana goga mata a daidai ƙofar durin nata, yayin da ya sa hannunsa ɗaya yana kamo ɗan tsakan cikin durin nata. Da kanta ta ga zai ɓata mata lokaci ta ja buran ta luma a cikin durinta. Ya ji wani ni'ima haɗe da wani ruwan daɗi sun gauraya cikin durin nata. Haka ya tsaya ya rumtsa idanunsa yayin da ita kuma durin nata yake ta wani mammaƙe buran nasa daga ciki. Sai mammaƙe buran yake yi kamar ana tsotson buran daga cikin durin nata. Ai a hankali ya fara soka mata, yana soka mata. Ita kuma sai ajiyar zuciya take tana, "Ah yaya, yaya, cire ƙarfi, cire ƙarfi." A hankali ya fara gwatso zuwa can da daɗi ya gama ratsa shi. Ruwa ya cika kowane gefe da lungu da saƙo na cikin durin nata. Yadda fitan bura da shigarsa zai yi daɗi saboda ko'ina ya cika da ruwan daɗi. Ai haka ya daddage ko ya dinga luma mata bura tana ihu. Tana ihun daɗi yana luma mata bura nononta ko idan ya buga mata gwatso sai sun karkaɗa sun yi wani rawa saboda gasu cikakku kuma dogaye. Irin wa'innan ne da ake cewa masu kama da kankana. Haka ya dinga soka mata bura, ya dinga soka mata bura. Can kuwa da ya kawo ya cika mata durin nan da ruwa. Ya riƙe ƙugun nata ya kwanta a bayanta yayin da ita kuma a kan teburin da ta dafa yake mata gwatso ta kwanta. Haka suka maƙale shi da ita sai ka ce wani abu da aka halicce su a tare suka maƙale ma juna. Can buran ta fito ɓul daga cikin durin. Wani ruwa ya ƙara biyowa mai yauƙi ya fito daga cikin durin ya zubo ƙasa. Sannan ya koma ya zauna a kan kujera zindir buran nasa kuma ta kwanta. Yayin da ita kuma ta gama mai da numfashinta, ta taso ta nufo shi tana zuwa ta zauna a kan cinyarsa. Ta ɗauki nononta guda ɗaya ta tura masa a cikin baki. Ta ce, "Yaya Adamu sha mun nono mana. Ka iya shan nono sosai.
Mu haɗu a kashi na.